To amma kwamanda, cewa kake da kai da Alasan Ado ku ne kwamandoji a kudancin jihar Kano na APC.
Faɗi ka sake faɗa. Faɗi ka sake faɗa.
To gashi kuma ana magana cewar wata mata hana ku rawar gaban hantsi. Yanzu haka ma maganar da ake yi, wai wasu lauyoyi a jihar Kano ma sun yunƙura cewar za a ɗauko da tsohuwan caje-cajen nan da ake yi wa shi Alasan akan wani kisa da aka yi lokacin wancan zaɓe.
Wace? To don Allah lauyoyi Lauyoyi idan ka dakata su wasu lauyoyin ba to office fa suke buɗewa. Me suke sayarwa a office ɗin? A'a, ni dai tambayar da nake maka.
Misali ai ka san menene aikin da suke yi.
Me suke sayarwa a office ɗin? Alhaji, bari in gaya ma, kowaye kai, idan dai kana da kuɗi zaka ɗauki wannan nauyin. Ai za su taso ne domin su ma su tatsa. Amma idan ba haka ba, ɗan Ado billahi lazi bai taɓa riƙe bindiga ba. Kuma ba shi da ita, tsoron riƙewa yake yi. Amma daga ƙarshe duk makircin da suka shirya masa, ai sai da Allah ya fitar da shi.
Yana Wai yana kwamandan zaka ce bai taɓa riƙe bindiga ba? Kai fa kace shine To.
Wallahi tallahi bai kwamanda ne na al'umma. Saboda ina tare da mutanensa kuma mai mutunci ne a ɓangarensa. Yanzu kai in ban da Allah ya sa ya isa ya burin ƙasa, ɗan takarar da ike Tudun Wadar Ɗan Kadai, shi wannan soja kuke kiransa ko wane ne, akwati 10 ne a cikin Tudun Wadar Ɗan Kadai, akwati biyu ike ruruwai, amma billahi lazi ɗan Ado sai da ya zo cinye akwati 10.
A lokacin ba gwamnatin ku ce ludayinta ke kan dawo ba?
Ba Magana gwamnati lokacin ta yake kan dawo ba. A idan ka fahimta, wannan zaɓen da aka, ina jin gwamnatin wannan ce, gwamnatin Kwankwasiyya ce aka yi wannan, karkamance lokacin da aka ƙarasa inconclusive, gwamnatin su ce. Amma duk da ƙarfin gwamnatin, ɗan Ado sai da yafi ƙarfin gwamnatin, yafi ƙarfin Kwankwaso. Balle wannan mace, do Allah ka duka ta mace.
To ai wai ganin aka yi
Ita mace abin da isa kawai, abin da isa ita kar ta sa kanta a ringa ruɗa ta da ruɗin banza, ruɗin wofi. Ita dama abin da yasa mace a kicin aka santa, haramun ne ma ta a bata takara, haramun ne ma ta zama shugaban al'umma a musulunci.
To amma ai gani aka yi wai ƙarfin nasa bai kai ya kawo wadda ma zai iya haɗa ƙirji da shi tsohon soja ba.
To ai ƙarfinsa tun da ya Ƙarfinsa tun da ya haɗa ƙirji ga mai girma Kwankwaso ya tunkuɗe shi, ya haɗa ƙirji da dukkan ɗan wani wannan ya isa a cikin jam'iyyar APC ya tunkuɗe shi, to ai ka san ƙarfinsa ya kai ƙarfi. Wannan mata, Allah na tuba, banda ma harkar siyasa, ita kanta idan dai ba aljanu ne a kanta ba, ita ta san cewa billahi lazi tun da ifi ƙarfin mijinta soja, to wace ce ita?
To ya taya zai fi ƙarfinsa misali?
Dan tana local government. Ya fi ƙarfinsa domin ya zo akwati 10 a cikin Tudun Wadar Ɗanka da ya zo ya cinye, ya masa shalme tafi, shi kuma ɗan Tudun Wada ne.
Zaman lafiya ya runguma maimakon halaka mutane da ake zargin an yi a wancan
Ƙarya ƙarya yake yi. Ƙarya yake yi. To ai gashi nan daga ƙarshe kotu ita ta nuna cewa bai halaka kowa ba. Don haka su kuma waɗanda suke cewa za su ku ta tada ballin Allah wadaran wannan bai tada wallahi ba ma tsoron ba ma tsoron abin da zai je ya kawo alheri ne.
Ba kwa tsoron abin da zai je ya dawo idan aka yi nisan bincike?
Ɗan Ado abokina ne, ɗan Ado kuma mutumina ne, sai dai shagantakarsa tana da yawa. Ni na san shagantakarsa A siyasa.
Siyasa.
Mutumina ne, ɗan banzan kansa ne.
To amma ita wacce An ce mace ce mai kamar maza jagora.
Kai do Allah, mace mai kamar maza wane ne?
In an zo a fagen siyasa, an ce an zo local government ma an ga yadda aka yi shal ko ina aka
Kai do Allah. Kai. Wane ne zaɓen lokacin gamar zaɓe ne banda shirmanka? Zaɓen ka ci baka ci ba, ka ci rubutu ne fa. Sai ka tsaya kana wani shirme. Wannan idan aka ce zaɓe ne, mijinta ma to bai ci zaɓe ba, ballanta na ita. A'a, ka tsaya kana shirmanka do Allah.
Amma misali batun.